Hankulan 'yan ƙasar ta Najeriya yana ci gaba da tashi sakamakon wannan yunƙurin canza kuɗin da gwamnatin Najeriya take ƙoƙarin yi. Dubbannin al'umma dai sun shiga tashin hankali game da fargaba, yayin da wasu dai suke ta bayanin ko karyawa ma ba sa yi sakamakon a yankunan su har an ma fara daina karɓan wannan tsoffin kuɗaɗe. Dubbannin 'yan Najeriya za ku ji irin yadda suke jimami da kuma yadda suka cika bankuna suna kai tsoffin kuɗaɗen nasu, sai dai kuma idan suka kai kuɗin ba a ba su sabbin saboda ƙarancin da sabbin suka yi a hannun mutane da kuma bankuna. Sai dai kuma za ku ƙara jin yadda majalisar wakilai suka kai ƙorafi domin suna buƙatar a ƙara wa'adin daina karɓar tsoffin kuɗin na wata 6. Haka zalika za ku ji yadda wakilin CBN ya yi sabon batu game da ƙarancin sabbin naira da aka buga kwanan nan. Sannan dai za ku ƙara jin yadda aka ƙara yin bayani cewa akwai maƙudan kuɗaɗe a bankuna, kawai dai fitar da kuɗaɗen ne dai suka zama aiki. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin kuma jin irin yadda 'yan ƙasar suka shiga cikin tashin hankali akan wannan daina karɓar sabon kuɗaɗe, akan daina karɓar tsoffin kuɗaɗe. Musamman ma dai idan aka leƙa zuwa karkara, irin halin da suke ciki, halin tashin hankali. Akwai dubbannin mutane waɗanda ko akan namba ko banki ba su taɓa buɗewa ba, ballantana a ce su bi layi ma domin sanya kuɗaɗen nasu a asusu. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dubbannin 'yan Najeriya sun shiga tashin hankali duba da yau bai fi saura kwanaki 6 kacal a daina karɓar tsoffin kuɗaɗen ƙasar ta Najeriya ba. Sai dai duk da wa'adin saura kwanaki 6 ya ƙare, amma a wasu guraren dai 'yan kasuwanni sun daina karɓar tsoffin kuɗaɗen. Wannan dai shine dai abin da ya ƙara tayarwa talakawa, musamman ma al'umma mazauna karkara, hankula, yayin da ba sa samun sabbin kuɗaɗen, gasu da tsoffin amma kuma an ƙi karɓa. Haka zalika idan sun kai kuɗaɗen banki, sai dai su ta bin tarukan layi, su sha wahala da ƙyar domin ba da tsoffi, sannan kuma karɓan sabo ma wahala ta kai wahala, sai dai ka juya ka dawo gida ba tare da ka samu ko sisi ba. Wasu kan ma dai har yanzu ba su samu damar ma sun shigar da tsoffin kuɗaɗen nasu zuwa bankuna ba, ga kuma lokaci har yanzu ƙara karatowa yake. Dubbannin 'yan Najeriya dai suna ta yin Allah wadai da wannan canjin sabon kuɗin da aka yi a Najeriya. Mutane da dama sun ce cewa wannan tsarin kuɗin da aka yi an yi ne domin a jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali da bala'i. Kuma tabbas wannan sauya kuɗin zai iya jefa 'yan ƙasa ta Najeriya da dama cikin ta'addanci da kuma halaka. Yayin da talaka na fama ya ci da ƙyar, yanzu ma an ƙara cewa kuɗaɗen da yake fama ya ci da ƙyar ɗin ma za a daina karɓa. Kuma dai a wannan ƙasar talaka bai da wani galihu. Shi yasa dai malamai da dama da kuma masu faɗa a ji game da wasu 'yan siyasan suke kira gwamnatin Najeriya da a ƙara wa'adin. Sai dai kuma ita kuma babban bankin ƙasar ta Najeriya, wato CBN, babban bankin Najeriya ya ce akwai tarin kuɗaɗe sabbi da ya buga a ƙasar nan, babu batun ƙarancin su a bankuna. Wannan na fitowa ne daga bakin wani jigo CBN a madadin gwamnan babban bankin a jihar ta Plateau. Sai da duk da hakan, 'yan Najeriya na ci gaba da ƙorafi da nuna damuwa bisa ƙarancin sabbin kuɗaɗe da aka buga a ƙasar. Babban bankin Najeriya CBN ya ƙaryata 'yan Najeriya bisa cewa da suke ana fama da ƙarancin sabbin kuɗaɗe a bankunan ƙasar nan, kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta rawaito. Babban bankin Najeriya sun ƙaryata akan cewa kawai al'umma ne dai suke ta faɗe-faɗen su, amma dai sun san cewa sun tura da kuɗaɗe kuma ya wadatu a kowane bankuna da ke sassan ƙasar ta Najeriya. Haka zalika ya umarci 'yan ƙasa da su gaggauta kai kuɗaɗen su banki domin ajiye musu ko kuma a ba su sabbi don gujewa asara, yayin da wa'adi ke ƙara gabatowa, yau bai fi saura kwanaki 6 ba. Gwamnan CBN Mrs. Godwin Emefiele ne ya bayyana hakan ga manema labarai a babban birnin tarayyar Jos da ke jihar Plateau ta bakin daraktan fannin kula da biyan kuɗaɗe na bankin, wato Musa Jimo. Ya bayyana cewa sake fasali da CBN ta yi wa naira ya yi daidai da ƙa'ida da tafarkin duniya na sauya fasalin kuɗi duk bayan shekaru 5, duk da Najeriya an shafe shekaru 9 ba a yi sauyin kuɗin ba. Da ƙarshe dai ya buƙaci a gaggauta sauya kuɗaɗen. Da yake magana a ranar Talata a lokacin taron wayar da kan jama'a game da sabbin kuɗi, daraktan ya nanata cewa sake fasalin 200, 500 da 1000 aiki ne na gwamnatin ƙasar nan don magance matsalolin yawaitar kuɗi a hannun jama'a.
Sai dai su ma dai 'yan majalisun ƙasar ta Najeriya dai sun shigar da ƙorafi da kuma ƙudurkan nasu akan cewa suna buƙatar da a ƙara wa'adin kuɗin, domin tabbas wa'innan kwanaki da aka ɗiba aka ce bai fi saura kwanaki ba, saura kwanaki 6 a daina karɓan kuɗin ba. Tun ba a daina karɓan kuɗin ba, wasu 'yan Najeriya ma sun daina karɓan kuɗin, kuma hakan ya ƙara jefa dubbannin al'umma a cikin tashin hankali. Mambobin Majalisar Dattawan Najeriya waɗanda aka fi sani da sanatoci sun bayyana cewa wajibi ne a ɗage ranar daina amfani da tsaffin takardun naira da watanni 6. Sanatoci a zaman da ta yi ranar Talata 24 ga watan Janairu shekara ta 2023 sun ittifaki bayan ƙada kuri'a cewa a ɗage wa'adin daina amfani da tsaffin kuɗin daga ranar 31 ga watan 1 shekara ta 2023 zuwa 31 ga watan Yuli shekara ta 2023. Ma'ana dai a ƙara wa'adin watanni 6 kafin a daina karɓan wannan tsoffin kuɗaɗen. Wannan ya biyo bayan ƙudurin da Sanata Sadiq Umar mai wakiltar Kwara ta Arewa ya gabatar a zauren majalisa. Haka zalika kuma Sanata Ali Ndume ya nuna goyon bayansa ga ƙudurin. Sanata Sadiq ya ce akwai buƙatar banki ya jinkirta daina amfani da kuɗin sai sabbin kuɗaɗe sun yawaita a cikin al'umma. A baya majalisar ta roƙi Babban Bankin Najeriya da ya ɗage wa'adin zuwa ƙarshen watan Yuni. Sai dai kuma gwamnan CBN a ranar Talata ya bayyana cewa sam ba su da niyyar ɗage wa'adin daina amfani da tsaffin takardun naira, suna nan akan bakansu nan da kwanaki 6 kacal duk wanda bai kai kuɗinsa zuwa banki ba to fa da kuɗinsa da yayi duk lissafinsu ɗaya. Godwin Emefiele ya bayyana cewa kwanaki 100 da aka ba da sun isa kowa ya mayar da kuɗinsu banki. Yau dai saura kwanaki 6 kacal ya rage a daina karɓan kuɗaɗen. Da Salanu Shehu Kibiya ya ce Allah ya sa hakan ya zama alkhairi a gare mu baki ɗaya, amma dai abin babu daɗi domin tabbat al'umma suna cikin tashin hankali da kuma fargaba. Ta yaya za a ce cewa an ce an ba da wa'adin watanni 3 kacal a canza kuɗi, sai kuma nan da sati ɗaya baya ne da suka wuce kafin al'umma suka fara ganin irin kuɗin. Kuma kazalika akwai waɗanda 'yan ƙasar ta Najeriya ne waɗanda har yanzu ba su ma taɓa sabbin kuɗin ba, sai dai kawai suna ganin kuɗin ne a hoto da kuma yadda suke jin labarin za a canza. Amma kuma an ce cewa yau saura kwanaki 5 kacal a daina amfani da tsoffin takardun kuɗin ta Najeriya. Tabbas wannan gwamnati bata nema sassautawa al'umma ba. Kamata ya yi gwamnatin Najeriya ta bar al'umma da su yi fama da abin da za su ci da kuma irin halin da suke ciki, halin baƙin ciki da tashin hankali da kunci da kuma yadda ake fama da ta'addanci a ƙasar ta Najeriya. Amma duk da haka sai ya ƙara kakkaɓo wai za a canza kuɗi domin a ƙara jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali. Sai dai wasu kuma sun bayyana irin nasu ran akan cewa tabbas canza sabbin kuɗi fa ya yi daidai, domin kamata a canza sabbin kuɗaɗe sakamakon akwai ɓarayin gwamnati da suka kwashe kuɗin. Sai dai wasu kuma sun bayyana irin nasu ran akan cewa ai wannan sabbin kuɗin ba zai shafe masu kuɗi ba, kawai iya talakawa yake shafa, domin talaka shi kaɗai ya san irin halin da yake ciki, kuma kazalika talaka shi kaɗai ya san me yake fama. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da wannan yunƙurin canza fasalin kuɗin Najeriya. Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment, da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan canza kuɗin. Shin wani hali kuka tsinta kanku akan wannan tashin hankalin? Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.